Jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji da na kare haƙƙin ɗan adam sun so mayar da martani ga matakin ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross na rufe ilahirin ofishoshinta da ke a faɗin ƙasar ta Nijar, tare da kwashe ma'aikatanta 'yan asalin ƙasashen waje. Ƙungiyar ta Red Cross ta ɗauki wannan mataki ne bisa umarnin gwamnatin mulkin sojin ƙasar, wacce ta buƙaci ta dakatar da ayyukanta a faɗin ƙasar, tana mai zarginta da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
A ƙarshen makon da ya gabata ne dai ƙungiyar ta Red Cross, wacce ta kwashe shekaru 35 tana gudanar da ayyukan jin ƙayin jama'a a fannoni kamar na kiwon lafiya, ilimi, samar da ruwan sha da kuma taimako ga 'yan gudun hijira da dai sauransu a ƙasar ta Nijar, ta sanar da rufe ilahirin ofisoshinta da ke a faɗin ƙasar tare ma da kwashe ma'aikatanta 'yan asalin ƙasashen waje zuwa gida. A ranar 31 ga watan Mayun da ya gabata ne dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta umarci ƙungiyar agajin ta Red Cross da ta dakatar da ilahirin ayyukanta a faɗin ƙasar, tana mai zarginta da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, zargin da amma ƙungiyar ta musanta. Sai dai Hajiya Husaina Mai Sumbu, shugaban ƙungiyar mata masu dawar 'yan kishin ƙasa, ta ce matakin korar ƙungiyar ta Red Cross ya yi daidai.
Croix Rouge ɗin nan sherin da ta shibka nan Nijar ko nan Afirka za a ca. Croix Rouge na taimaka ma 'yan ta'adda wurin yi musu magani an kashin musu. Jama'a, ku fara ganin sakamakon koran Croix Rouge jiya a Makalondi, soja mu sun yi galaba.
Kungiyar ta Red Cross ta bayyana cewa a kowace shekara takan taimakawa mutane kimanin miliyan 2 a faɗin ƙasar ta Nijar, musamman ma marasa galihu da 'yan gudun hijira. Akan haka ne Malam Abdu Neno Gajango na ƙungiyar mutan karkara ta FINAP ya ce akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakan maye gurbin ayyukan da ƙungiyar ta Red Cross ke yi wa al'umma a ƙasar ta Nijar.
Lalle Allah ya raka taki gona, tun da kullum muna tare da gwamnatinmu. Kenan tun da akwai mutanen da ake shidawa. Lalle gwamnati ya yi sauri ya ɗauki mataki wanda zai mai gurbin abin da suke yi tun da su sun tafi. In ba a mai gurbin ba, aka bar mutane suna zamne haka nan waɗanda ake taimakawa don su ci abinci, kenan in ba su samu taimako ba suna iya su shiga wani hali.
To amma Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen nuna damuwa yayi kan yadda ya ce ƙasashen Mali da Burkina Faso, abokanan tafiyar Nijar a kawancen IOS, ke ci gaba da karɓar bakuncin ƙungiyar ta Red Cross bayan Nijar ta kore ta.
To abin da ke da ɗaurin kai kuma ke ba da takaici shine lokacin da Nijar ke korar wannan ƙungiya, sai muka yi la'akari da cewa an karɓe wannan ƙungiya hannu biyu a jamhuriyar Mali da Burkina. Idan ana tsoron su kawo hari saboda suna Nijar, to sun koma a Burkina da Mali, kenan ba a tsira ba. To AES, idan wannan tafiya gaskiya ce da duka ƙungiyoyin da gwamnatin Nijar ta kora, ya kamata a ce Mali da Burkina su ma su kori wa'annan mutane.
Kuma dai me ake ciki, ƙungiyar ta Red Cross ta ce bata yanke ƙauna ba tsakanin tar ƙasar ta Nijar, kuma a shirye take ta koma teburin tattauna da mahukuntan ƙasar domin tsara yadda za a bata damar dawowa ta ci gaba da aikinta na taimakawa marasa galihu a ƙasar ta Nijar kamar yadda ta saba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB ko kuma BAD ya yi sabon shugaba wanda zai karɓi jagoranci daga ɗan Najeriya nan Akinwumi Adesina. Zaben da ya samar da Sidu.